Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda yake zuwar muku kai tsaye ta cikin tashar mu mai farin jini kuma nan ba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda muke kawo muku zafafan karatun littattafan Hausa domin faɗakar da ku da nishaɗantar da ku masu sauraro. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da zan kasance da ku a yau. Muna tafa da littafin Tawakkali na Ummul Khair Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubuta, wanda littafin yake ɗauke da cakwakiyar soyayya sannan kuma da soyayya mai cike da badakala. Ku dai ku biyo mu.
Masu sauraro, a jiya mun tsaya ne a inda Sauma'iya ta kulla kanta cikin baƙin ciki na ɗaurin auren da aka mata ba tare da ta sani ba. Tana ɗaki tana ta kuka har Sa'ad ya gaji, ya so ya ganta tun a daren kafin ya bar garin, amma kuma ta ƙi yadda su haɗu. Dole sallamar mata taga ɗakin ta yi mata. Kafin ya tafi ya samu Anti Nafisa ya bata sabuwar waya dal domin ta bata ko sa ringa gaisawa kafin sati biyun da aka ɗiba domin tariyarsu. Sannan ya bar wa Anti Nafisa sallahu kan cewar ta zauna cikin shiri, nan da kwana 3 za a kawo lefe, sannan kuma sati 2 mai zuwa za a zo ɗaukar amarya. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora.
A ranar kwana ta yi sir tana kuka, duk wanda ke tare da ita sun gaza gane kan kukan nata, farin ciki ko baƙin ciki ne. Da yake Nafisa ta ƙware gurin gyaran jiki da gyaran amarya, nan ta shiga aikinta. Kafin sati guda Sauma'iya ta sauya, amma har zuwa lokacin bata sake sosai ba, wani irin kyau kawai take zubawa. Amma kafin ranar tarewar, Ahmad ya ɗauki Sauma'iya ya kai ta dangin malam, inda dangin malam ɗin suka sa musu albarka. Bayan sun dawo aka ci gaba da shirye-shirye domin kai amarya ɗakinta. Ahmad ya yi rawar gani, ya kashe kuɗi sosai, hatta Alhaji Salisu ya bada tashi gudunmawar. Nafisa tuni ta fara kuka, sun shaƙu da Sauma'iya da 'ya'yanta, ji take kamar wani yanki daga tsokar jikinta ne aka sare. A ran da za a tafi bata iya raka su filin jirgin ba, illa Sajjad da ta ɗauka suka shige ɗaki cikin kuka mai tsanani. Ƙarfe 6 suka shiga harabar gidan Alhaji Kwangila, sai a lokacin Sauma'iya ta gane sun sauya gida, suna tafi. Abubuwan da suka faru shekaru 11 na dawo mata cikin kwanya. Ko da wasa bata taɓa zaton dawowar Sa'ad cikin rayuwarta ba, saboda ta fitar da shi, ashe da rabon aure a tsakaninsu. Sashen Hajiya Rabi suka nufa, sun tarar da wasu dangin zaune suna tsimayen su, duk da ba taro suka yi ba. Ranar ɗaurin auren ne aka yi taron biki sosai. A wani ɗaki daga cikin falon Hajiyar aka sauke Sauma'iya. Yan biyu kuwa tuni Hajiya Rabin ta rungume su, sai a yau ta taɓa ganin su a fili, duk da ta ga su a hotunan auren iyayensu. Zuwa bayan sallar magariba kowa ya watse, sai kannanta mutanen Katsina da Fatima wadda ta shige ɗakin da aka sauƙi Sauma'iya. Ji take kamar ta lashe ta dan so, yadda take jin son dan uwanta haka take jin son Sauma'iya, amma fa tana cike da tausayin ƙawarta Maryam, ko kusa bata zaton Sa'ad zai iya adalci a tsakanin su. Bayan Alhaji Kwangila ya dawo daga masallaci sallar Isha, ya tura Fatima da Hajiya Sa'adatu ƙanwar mahaifiyar Sa'ad su taho da Maryam, yana son yayi musu nasiha har Sa'ad ɗin. Sauma'iya tana zaune lulluɓe da mayafi a falon, yayin da Sa'ad shi ma yana zaune a falon. Bayan Maryam ɗin ta iso, Alhajin ya dube su ya ce, "To ‘'ya'yana, na tara ku ne domin nasiha akan haƙuri. Duk wanda ya ce zo mu zauna, tamkar ya ce zo mu saɓa ne, amma idan da haƙuri a tsakaninku za ku samu yalwar zaman lafiya. Dan Allah ku haɗa kanku. Sa'ad, ka zamo adali a tsakanin matanka, ba na son wani bambanci da munafuncin maza. Kamar yadda Maryam take matarka haka Rukayya take, kamar yadda Rukayya take haka Maryam take. Allah ya muku albarka. Na damƙa maka amanar matanka. Allah ya tabbatar da alkhairi tare da zuri'a ɗayi ba, amin. Maryam, kin san dai ba mu rufe ki da komai ba, ina fatan zaki karɓi wannan kaddara cikin tawakkali. Allah yana son masu haƙuri. Ki riƙe Rukayya a matsayin 'yar uwa, duk ɗaya kuke a wajen mijinku da wajen mu. Rukayya, ku zauna lafiya, ki riƙi Maryam 'yar uwa. Na ba ku amanar kawunan ku. Allah ya haɗa kanku cikin haƙuri, amin." Maryam cikin dauriya ta ce da Alhaji, "Insha Allahu za ku same ni kamar yadda kuka san ni. Allah ya ƙara mana haƙuri da juna, amin." Muryar na mazari ta yi maganar.
To Sa'ad, ni na fi jin ka, don Allah ka zamo adali, don ka kauce wa tashi da rabin ɗarin jiki ranar lahira. Allah ya shiga cikin lamarin, amin. Hajiya Rabi ke maganar idanunta akan Sa'ad. Hajiya Rabin ta dubi yan uwanta ta ce, Hajiya Sa'a, ke da Hajiya Hindu ku tashi ku raka su ɗakunan su. Fatima, ki nuna wa Ruqayya sashinta. Duka suka miƙe, jikin Sauma'iya a sanyaye. Husna da Hassan na makale gurin kakanninsu, gaba ɗaya suka ranka ya sashin gidan Sa'ad. To Sa'ad, a yau dai Allah ya cika maka burinka bayan shuɗewar shekaru 11 zuwa 12. Ka sani girma ya fara kama ka. Idan ka dubi Husna ka ƙara kame kanka, rayuwar duniya gajeriya ce, komai daɗinka da ita za ta yi maka tawaye. Kada ka bar wa 'ya'yanka abin kunya, musamman da Allah ya baka 'ya'ya mata har uku, ba mu san adadin sauran ba, amma har kullum ka ringa tuna babu gado tsakaninka da 'yan biyu. Ka nutsu ka yi musu tanadi yadda ko bayan babu kai za su samu abin dogaro da kai. Alhaji ke maganar bayan Hajiyan ta shige ɗaki da su Husna dan ta ba su guri saboda kada yaran su san me yake faruwa. Sa'ad ya kalli mahaifinsa a firgice, sam ya mance da wannan sharaɗin tun haihuwarsa aka bashi fatawar. Take launin idanunsa suka sauya zuwa jajawur, bakin sana kumfa, ya ce, kai co da gaggawa ta, ina ma na yi tawakkali a lokacin da malamin hana ni auren Rukayya. Har na mutu ba zan daina zargin kaina da son zuciyar da na aikata ba. Ina tsoron ranar da yaran za su tuhume ni, ban san da kalmar da zan iya kare kaina ba. Da na haƙura da a yanzu ne zan haife su cikin tsarki. Na yi nadama mara iyaka. Ya saki kuka mai ciwo a ƙarshen furucin. Alhaji Kwangila ya dafa kafaɗarsa cike da hawaye, shi ma ya yi nadamar, ya ce, na fi ka laifi Sa'ad, ni ne wanda ya ɓata ka da wani irin so na uwa ba kwaɓa uba ba harara. Ina gani za ka yi kuskure, amma ba zan iya tsawatar maka ba. Ganin ku kenan ko bi, ni ma ina cike da nadama yadda ban baka cikakkiyar tarbiyya ta Islama ba. Dan Allah ka yafe mini ɗana. Allah ya yafe mana dad. Suka yi jugun-jugum cikin hawayen nadama. Yadda hankalin Sa'ad ke ga Sauma'iya, sam ya mance da wata Maryam a gidan. Kai tsaye haye saman benen. Ana aka shirya komai na Sauma'iya. Alhaji Kwangila shi yayi komai kamar na Maryam, sai abubuwan da take buƙata wanda Nafisa da su Inno da matan Alhaji su suka shirya su taho mata da shi idan za su zo kenan, wanda Ahmad ya yi mata a gefe guda. Sa'ad ya shigo ɗakin da sallama, muryarsa a dashe amma tana rawa. Ya dubi tsakiyar gadon da take zaune ya ce, Ruƙayya ta, dama na faɗa miki na ci alamun nasara ne a yau, burina na ƙarshe ya cika a duniya. Ko a gobe aka zara numfashi, alhamdulillah, na san za mu rayu da ke a cikin gidan aljanna. Na yi wanka da alwala a sashe na, tashi mu yi raka'a biyu na godiya ga Rabbi. Kin san fa har ilimin addini sai da na bazama nema. Na so malam yana raye ya ganni ba Sa'ad da ya sanni ba shekaru 13 sama da ya sanni ba. Tashi dai mu gode wa Allah. Bayan sun idar da sallah ya kawo mata kaji masu zafi da madarar kwali, duk da a wajen hajiyarsu ma an matsa mata da ta ci abinci tun kan su gama. Ya dinga bulbula mata irin tarin so da ƙaunar da yake mata, har ta dinga binsa da kallo tamkar wani zautacce. Lalle Sa'ad ya tabbata masoyin gaske a gare ta. Tunan ambaliyar daddaɗan kalaman suka karanye duk wani kuncinta, zuciyarta fes. Soyayyarsa ta ci gaba da yaɗo da zuba masa rassa a cikin zuciyarta. Kusan kwana suka yi a zaune, ko ta yi kamar za ta yi bacci sai kalamansa masu tayar mata da tsumi su wartsakar da ita. Sai bayan da suka sallaci asubahi sannan suka yi shirin rama baccin, domin kwana suka yi suna soyayya. A ranar da ya ɗanɗani zumarta ya ji tamkar a ranar ya fara sanin ta ɗiya mace. Tabbas zama da masoyi ya fi komai daɗi. Ita kanta saboda san da take masa ya sa ta sage ta nuna masa soyayya babu noke-noke. Tun kafin su tashi daga bacci mai aikin Maryam ta shirya komai, yayin da Maryam ta yi sammakon fita asibiti fuskar ta ɗauke da madubin idanu domin ta saka halin da take ciki. Babu makawa ta san hawan jininta ya motsa. Yadda ta ga rana haka ta ga dare a cikin damuwa mara misali ta kwana, babu irin sake-saken da zuciyar da bata raya mata ba. Kamar ta bar gidan haka zuciyar ta ke zafi, ambatan Allah ne kadai yake haƙurƙurtar da ita. Gaba ɗaya ma ta lura Sa'ad ya mance da inuwarta a wajen. Wani salo ne na soyayya suke aiwatarwa da shi da Sauma'iya, amma ta lura Sauma'iya na ƙoƙarin ankarar da shi amma baya ganewa, ko kuma da gangan ne shi ya sani. Haka ta tafi aiki ta aiwatar da komai ba a nutsuwarta ba. Ganin yadda ta kwana ta yi ni babu bacci, yau ma da alamun bushewar idanunta, idan bata yi ɗamara ba ƙwanyarta na gab da tarwatsewa. Idanta a rufe ta ɗauki maganinta na hawan jini, maimakon rabi da take sha sai kawai ta sha ɗaya ko ta samu bacci. Damuwa da ɗimaucewa neman fita ya mantar da ita matsayinta na babbar likita, duk da tana jin bacci amma abin da ke zuciyarta ya fi baccin ƙarfi. Ranar ma bata rintsa ba. Washe gari Sakina da Libna ne suka tarar da ita a ɗaki shajaran majaran, hankalinsu a tashe suka sanarwa da Hajiya, saboda ango yana can sama a duniyar masoya bai san abin da ke faruwa ba. Hajiyan ce ta sanar da shi ta waya. Mun tafi asibiti da Maryam, ka hanzarta ka biyo mu, ka san dai masu juna biyu a Cikin hatsari suke. Maimakon ya tausaya mata, sai ya riski jin haushin katse masa farin ciki da akai. Haka suka shirya da Sauma'iya suka nufi asibitin. A ranar cikin jikinta bai kwana ba, ta sha matuƙar wahalar haihuwarsa mace. Wata 6 da sati 2 an gama halitta sai ƙanƙanta. Sauma'iya hankalinta a tashi, tana bakin gadon da take kwance tana faɗin, "Sannan anti, Allah ya baki lafiya." Ko kusa Maryam bata da haushin Sauma, saboda ta san ai duk wanda ya sayi rariya sai ta zubar masa da ruwa. Bayan shekaru 8 abubuwa da yawa sun faru, ciki har da haihuwar Sauma'iya tagwaye har sau uku. Rukunin farko da na biyu duk maza, na ukun ne ta haifi 'yan mata. Har zuwa wannan lokacin kullum soyayyarsu da Sa'ad ƙaruwa take. Bayyana ta ma ƙauyanci ne, ba kowace kwanya ce za ta iya ɗauka ba. A cikin shekarun Husna da Hassanu na da 21 suka kammala karatunsu har digiri. Hassanu ya karanci fannin ƙere-ƙere, yayin da Husna ta karanci fannin jarida. A lokacin ne aka fara shirin aurar da Husna. Rayuwar Dr. Maryam a gidan Sa'ad haƙuri ne kawai, aikin ta ke ɗebe mata kewa. Ta aurar da ƙannenta Sakina da Libna. Tun bayan barin da ta yi ko haihuwa bata ƙara samun juna biyu ba. A kullum tana cikin matsawar ciwon ciki da mara. Da yammacin ranar Juma'a, kamar yadda tsarin gidan Alhaji Kwangila yake, sukan haɗu da surukansa tare da jikokinsa su ɗan tattauna akan wani lamari. Idan babu kuma sukan haɗu a yi raha da ciye-ciye cikin nishaɗi. Haka wannan satin ma ya kasance. Kwatsam suna zazzaune sai ganin Fatima suka yi a cikin falon saboda tsabar tashin hankali, ko sallama bata yi ba suna haɗa idanu da mahaifanta ta saki wani irin gunjin kuka. Maryam da Sauma'iya ne suka rufe akanta, da ƙyar suka zaunar da ita suna faɗin, "Me yayi zafi haka Fatima? Ki sanar da mu abin da ya faru." Sa'ad ya ƙaraso gare ta cikin mabayyanan tashin hankali yana faɗin, "Dan Allah ƙanwata, ki sanar da mu menene." Hajiya Rabi ta isa gare ta tana faɗin, "Dr. Munzali ne ya rasu ko wani daga cikin yaran?" Ganin yadda ta tada hankalin gidan ya sanya ta faɗin, "Dakta ne ya sake ni." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me kika yi masa haka? Ku da ba taɓa jin kanku ba sama da shekaru 20, amma dai ba shi da mutunci. Gaba ɗaya suka faɗi maganar kowa ransa a ɓace matuƙa. Sa'ad ya miƙe yana faɗin, "Ban taɓa sanin Munzali ɗan akuya ba ne sai yau, amma da mu yake zancen." Gani yadda suka ɗauki zafi ya sanya Fatima shanya kukan tana faɗin, "Ni ba sakin da ya mini nake tashin hankali ba, illa dalilin sakin." Hajiya da Alhaji Maryam, Sa'ad da Sauma'iya suka haɗa baki suna faɗin, "Me ya dalilin?" "Nuwaira ce ke ɗauke da ciki har wata 7, ban taɓa sani ba sai yau. Bayan rashin lafiyar ta yaƙi ci yaƙi cinyewa, daktan ne ya kai ta asibiti, yana dawowa ya shiga zabga min mari ko ta ina. Tun ina tsaye har na kife a wajen, da ƙyar masu aiki na suka ƙwace ni har ruwan ciki na ya taka. Kuma tun da ya fara gori har sai da ya sauke akan bros. Gashi ta ce ba Nabil wanda aka sa aurenta da shi ba ne, wani ne can daban." Ta ƙara fashewa da wani irin kuka. Hajiya ta dubi Alhaji, Sa'ad ya dubi Sauma'iya, yayin da Maryam ta sauke dubanta akan Husna wadda ke zaune cikin tagumi. Karab Sauma'iya ta fahimci abin da Maryam ke nufi. Ranta a ɓace cikin magigiciyar tsawa ta ce, "Husna, Hassanu, ku ja ƙannan ku zuwa sashin mu." Cikin hanzari suka haɗa kan yaran suka tafi. Tuna hawaye shiga bin layi a kuncin Sauma'iya yayin da Sa'ad ya kifi cikin tagumi. Nadama mara adadi ta shige shi, ya ƙara tsana da ƙyamar zina. Alhaji Kwangila ya jinjina kai ya ce, "Allah ya ji kan Malam Musa, dama ya gaya min duk wanda ya yi zina da ɗiyar wani shi ma za a yi da tasa ko wata daga jininsa. Ashe abin da Sa'ad ya aikata na goyi bayansa a lokacin ina ganin daidai yayi saboda malam ya hana shi auren Rukayya, ashe kuskure ne mai girma. Yau na ji irin zafi da tukukin da ake ji. Lalle duk wanda ya keta alfarman diyarka baka da makiyi kamar sa. Kai cuna kai cun wannan kadara da take bibiyar family na. Allah ka yafe min izgilancin da na yi wa Malam Musa." Ya daga hannayensa biyu cikin zubar hawaye. Hajiya Rabi kuka take sosai kamar an yi mata rasuwa, tana jinjina kai ta ce, "Allah ka yafe mana, yau ne Rabi ke da jikoki ta hanyar zina kashi kashi. Sa'ad kai ne sanadi, Allah ka takaita mana wannan ibtila'in." Kyar kyar wayar Hajiya Rabi ta shiga birari. Halin da take ciki ya sanya ko kallon wayar bata yi ba, sai da aka kira sau uku tana tsinkewa. A na huɗu ne Alhaji ya daga tare da mika mata. Ganin lambar babbar aminiyar ta Hajiya Balaraba, ta danna kukan sosai ta ce, "Salamu alaikum Hajiya, a gida?" Tsawon minti guda daga ɗorin sakanni suka ji tana faɗin, "Wa ya gaya miki? Ƙarya ne, babu yaudara tsakanin mu. Haba Hajiya, yanzu me kike son jama'ar da suka shaida saka ranar su zata? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Kif ta katsa wayar, idanunta kamar su faɗo ƙasa. Ta dubi Alhaji, hannu biyu ta sanya a kirjinta saboda barazanar ɓallewar da yake cikin rauni ta ce, "Shikenan an yanka ta tashi. Yau wani irin jarabi ne ke afkuwa a gidan nan? Mahaifiyar Salim ƙawata Balaraba wadda ɗanta zai auri Husna ce, wai an gaya mata babu aure aka haifi Husna da Hassanu. Daga baya iyayensa suka yi auren, wai sun fasa a haɗa musu komai, gobe za su zo su karɓa." Ta ƙara fashewa da kuka, gaba ɗaya kukan suke har Maryam suka rufe akanta suna rarrashi. Sa'ad ya miƙe tsaye tamkar zai amayar da zuciyarsa ko ya rage baƙin ciki. Duk Ni ne sanadi, rashin tawakkali ne ya sanadin faruwar komai. Lalle zina babbar illa ce cikin al'umma. Shi yasa Allah Subhanahu Wata'ala ya faɗa a cikin littafinsa, kada ku kusanci zina. A can baya na ɗauke ta ado, bayan na tuba na nemi auren Sauma'iya saboda cika burin zuciyata da kuma rufin asirin 'ya'yana. Ko kusa ban yi zaton auren mu da Rukayya bayan haihuwar 'ya'yanmu zai zama suturar asirin su ba. Kai ta son zuciyar da na aikata wa kaina, na kuma gurɓata wa natsatsiyar yarinya mai tarbiyya tarihi. Kai to da na gurɓata sunan 'ya'yana da dangantakarsu da zina. Kuka marar kwatance da rauni ya kubce masa. Sauma'iya ta miƙe a gigice ɗakin Hajiya ta nufa. Ƙwanyarta ta gaza gurin ɗaukar manyan gumaguman tashin hankali. Maryam da Fatima suka rufa mata baya, duk suna kuka mai cin zuciya. Kiran sallar magariba ne ya sanya kowa sulalewa, aka bar Fatima da Hajiyarsu cikin tagumi da zubar ƙwalla. Tsawon kwana 2 rayuwar gidan ta zama tamkar gidan makoki, har lokacin babu ɗuriyar Dr. Munzali. Ƙarin haushin ma ya turo Nuwaira gidan da saƙon ba zai iya buɗar idanu ya ganta ba, kullum ta zauna a gaban uwarta su san yadda za su yi. Ga iyayen Salim sun karɓe komai, an warware maganar, suna shakkar sanar da Husna gudun kada ta bi ba'asi. Cikin hikima Sauma'iya ta ɗauke wayar Husna, aka kuma katse layin sadarwar gidan da tarhon kan tebur. Hakan ya sanya tsawon kwanaki 3 bata san me ya faru ba. Daren Talata cikin ranar Litinin tsakar dare sosai, Sa'ad a ɗakin Maryam yake, ciwon cikin ta ya tashi. A lokacin saura kwana 2 a yi mata aiki a asibitin da take aiki. A gigice ɗebo mata magungunanta, duk da ta sha tun yamma, amma ya matsa mata sai ta sake sha. Bayan ta sha ɗin ba a wuce minti 30 ba lamarin ya ƙara ta'azzara. Nan da nan ya sanarwa Sauma, suka shirya sai asibiti. Ganin babbar likita ce abokiyar aikinta suka rufe a kanta. A lokacin suka gano tana ɗauke da ciki na wata 2, amma tana cikin haɗari saboda cikin zai ƙara wata matsalar ne game da aikin da za a yi mata kwana 2 masu zuwa. Nan da nan suka shiga da ita tiyata. Bayan Sa'adu ya sahale musu an kammala aikin kenan, ita ma ta ce gagarin kuna.
To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata ta cikin littafin Tawakkali na Ummul Khairu Kabir Aliyu da Fatima Kabir Aliyu, zafafan marubutanmu na wannan zamanin. Sai kuma idan Allah ya kai mu gobe za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai su aje comment wato rubutaccen saƙo ta wannan shafin wato Hausa Top TV.